السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Laraba 19 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1446, wanda ya daidai da 19 ga watan uku shekara ta 2025. Wannan shine majalisi na 18 daga cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma na wannan wata. Kafin tashi daga inda muka kwana, akwai mai tambaya bayan addu'a yana cewa mutum ne yake sana'ar wanki da guga, sai aka kawo mai wanduna na ciki gajeru da singileti. Yana da kyau ya amsa ya wanke? In kana son kasuwa sai ka karɓa, in kuma ba ka son kasuwa sai ka bari, ko ba sana'ar ka bace? In sana'ar ka ce, in kana so, kana da aiki, kana da kaya da wanda ba waɗannan ba, wanda sun ishe ka sana'ar ka shikenan. Irin waɗannan abubuwan da yawa wani lokaci yana da alaƙa da al'adar mutane da urfin da mutane suka saba. Akwai mutanen da al'adance wannan ɗin ƙasƙanci ne, wulaƙanci ne a wurinsu, mutum ya yi irin wannan aikin na waɗannan kayayyakin. Ko da yana wankin da guga, akwai abubuwan da a al'adance a yanayin mutanen da al'adar mutanen wannan ƙasƙanci ne. To idan a yanayin inda kake, al'adar mutanen da kake yin wannan nau'i ne na ƙasƙanci, to wannan sai ka kauce mai saboda kada ka jefa kanka cikin wannan ƙasƙancin. Idan kuma abu ne wanda yake ba wani abu ana yi kuma ana sana'a da shi, to wannan ba wani abu ba ne a ciki. Haka ya danganta da irin al'adar ka da mutanen da kake rayuwa a ciki. Wannan kuma ya ce mace ce tana kwance da azuminta, sai ta ji sha'awa ya zo mata, har ya kai da wani abu ya bayyana a gabanta. Don Allah malam, menene hukuncin azuminta, ko za ta rama shi? Da fatan za a sha ruwa lafiya. Abin da ya shafi sha'awa, idan mutum ya janyo wa kanshi sha'awa da gangan da azumi, kuma har wani abu ya fita sa sababin wannan sha'awar, to wannan ya karya azumi ne da gangan. Hukuncin karya azumi da gangan ne. Idan shi da gangan ya janyo ma kanshi abin da zai sa sha'awar ta tashi har kuma wani abu ya fita.
Amma idan ba da gangan ba ne, wancan da ya karya azumi da gangan yana kan hukuncin wanda ya karya azumi da gangan. Ko dai ya zama rama azumi 60 na kafara a bisa ƙaunin jumhur na malamai, ko kuma ya zama zai biya wannan azumin da ya karya da gangan, zai kuma nemi gafara Allah da istighfari, wala Allah Allah ya karɓi gafarar ya yafe mai wannan abin da ya aikata. To wannan shine. Da haka idan mutum yayi da gangan, hukuncin shi hukuncin wanda ya karya azumi ne. Idan kuma ba da gangan ba ne, ba da gangan ya jawo ma kanshi wannan sha'awar ba, to wannan babu komai akan azumin shi, duk da cewa ƙauli a mazhabin Imam Malik shine zai biya azumin shi. Zai biya azumin, zai ci gaba da azumi kuma zai biya azumin, duk da cewa ba da gangan ba ne. Amma dai a wurin jumhur na malamai wannan azumin bai karye ba, matuƙar dai ba da gangan yayi ba. Shi yasa ma a wurin jumhur ɗin cewa fitar maziyi bai karya azumi, baya karya azumi. Da haka sai mutum ya kiyaye. Wannan ya ce menene sahihin bayani akan masu cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi kitso da gashinsa na kansa? Abin da ya shafi yin kitso a gashin kai, hadisi ya tabbata a cikin Musnad na Imam Ahmad da kuma sunan na Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah, duka sun rawaito hadisi daga Ummu Hani bintu Abi Talib, ‘yar uwar Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga garin Makka wa fi ra'sihi arba'u dhafa'ir ko gada'ir a wani lafazin hadisi. Manzon Allah ya shiga Makka akwai kitso guda huɗu a jikin kanshi ranar da ya shigo Makka. Akwai kitso guda huɗu a kanshi. Da aka yin kitso ko kitsa gashi yana cikin al'ada da Larabawa suke amfani da ita. Mas'alar gashi malamai sun yi saɓani, shin mas'ala ce ta al'ada ko mas'ala ce ta shari'a da sunna? Amma dai abin da da yawa daga cikin malamai suka rinjayar, abin da ya shafi gashi mas'ala ce adiyya, mas'ala ce ta al'ada. Manzon Allah yana ta'amuli da gashin shi a bisa al'adar da ya samu mutanen shi akai suna ta'amuli da ita. Dan haka idan mas'ala ce adiyya, maganar aske gashi ko barin gashi ko wani abu makamancin haka baya shiga cikin sunnoni, baya shiga cikin babin sunna da za a yi aiki da ita, za a yi koyi da ita. Saboda manzon Allah yana yi ne a babin al'ada, yadda ya samu mutanen shi, yadda ya samu al'ummar shi suna gudanar da rayuwa, to haka yake gudanar da abin da ya shafi gashin kanshi. Inda ake tifkewa ya tifke, inda ake warwarewa ya warware. Ba sa yin aski sai idan abin da ya shafi ibada ne. Dakan ibada ta zo, an yi aikin haji ko umara, ya yi aski. In ba haka ba kuma yana nan a bisa yadda ɗabi'ar al'adar Larabawa suke. To wannan shine asali. Wannan kuma shine abin da da yawa daga cikin malamai suka rinjayar, shine abin da Sheikh Muhammad Salihu Al-Uthaymin ya rinjayar cewa mas'alar gashi mas'ala ce ta al'ada, ba mas'ala bace ta wadda ta'abbud, yake shiga a ciki. Daka inda yake na ibada, inda shari'a ta ce nan ibada za a yi, za a yi aski a nan, to nan za a yi aski saboda ibada ne. Inda kuma ba haka ba, to yana nan akan asali, ya ake yi a garinku, ya ake yi a ƙasarku da al'adarku, haka za ka rinƙa gudanar da kanka. Haka ba za ka zo inda yanda al'adarku take ka zo da wani abu saɓanin wannan. In ka zo da wani abu saɓanin wannan, to nan kuma ka saɓa ma shari'a, saboda ka zo da wani abu wanda yake na shuhura. Shi kuma abin da yake na shuhura manzon Allah ya hana. Duk abin da za ka zo ka fita daban a cikin al'umma, to wannan abin ba a son shi a shari'a. Daga za ka tafi yadda al'adar al'ummar da kake rayuwa a ciki take. Aski suke yi ko ba aski suke yi ba, barin gashi suke yi ko ba barin gashi suke yi ba. Ba za ka zo inda kowa da gashi yake bari ba, a ce kuma kai kullum aske kanka taltal za ka rinka zama, ya zama kai ka fita daban. Ba za ka zo kuma inda aski ake yi, ka zo ka tara wani gashi a kai kana yawo a cikin mutane da shi ba, ka fita daban a cikin mutane. Daka kowanne bai ba a yi. Daka za a kalli menene ɗabi'a da al'ada sai a tafi akan wannan. Zuwa da abin da ya saba ma al'adar da ake rayuwa da ita yana cikin kawarimul muru'a, yana cikin abubuwan da suke zubar da mutuncin mutum. Malamai suna lissafa shi a kawarimul muru'a, abin da zai zubar da mutuncin mutum. Za a iya zuwa a ce ai an zo kotu, alƙali ba zai karɓi shaidarka ba. Me yasa? Saboda kowa mutane kowa aski yake yi, sai kuma ga kanan ka tara wani gashi. Daga wannan tarin gashin yana cikin khawarimul muru'a, wanda adalarka ba za ta cika ba da shi, saboda ka saba ma yadda mutanenka suka saba. Akwai abin da ba haram ba ne, ya halatta kuma za a iya yi, amma yin shi saba al'ada ne ta mutanen da kake rayuwa, to a nan kuma bai halatta kai ba. Yanzu halal ne namiji ya ɗaura zani ya yawo da shi, ya halatta. Balma masu ɗaura zani a duniya sun fi marasa ɗaura zani yawa, sun fi yawa. Ƙasashen da zani maza suke sawa sun fi yawa. Amma ba zai zo ka ce tunda ya halatta ana ɗaura zani, an ce zamanin manzan Allah ma suna ɗaura zani, kawai ka tashi sai a ganka ka ɗauro zani ka zo. Ko sallah akwai wanda zai bi ka? To haka su ma a inda suke irin wannan. Akwai inda in ka je aka ga liman ya sa wando, ba wanda zai bi shi sallah. Da za a yi liman da wando, ba za a bi shi sallah ba. To haka ne, da haka mutum yana tafiya a bisa abin da yake al'adar da yake rayuwa a ciki, ba zai je ɗauko wani abu wanda ya saba ma al'ada ba. Matuƙar wannan abun ba addini ne ya tabbatar da shi ba ya ce a yi, an kwaɗaitar da aikata. Haka abubuwa da yawa wasu na al'ada ne, ba na shari'a ba ne. Shi yasa malamai suke ilhaƙin hatta rawani. Rawani yana cikin masail adiyya, baya cikin masail na addini na ibada. Da yawa suna sa shi a wannan babu. Yanda su Abubakar, Umar da su manzan Allah suke rawani, haka su Abu Lahab, su Abu Jahal duk rawani suke, haka ne al'adarsu. A haka al'adarsu take. Da aka ɗauko shi a matsayin aiki na sunna ta abudiyya yana buƙatar dalili kafin ya zama sunna ta ibada. Babu kuma wani dalili daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko guda ɗaya wanda ya inganta akan falalar rawani ko yin rawani, babu shi ko guda ɗaya. Da haka suna ta'amuli da shi ne a matsayin al'ada.
Idan al'adar ku ne, sai ka yi al'adar ku. Idan kuma kana so ka yi kawai saboda manzon Allah ya yi, kai ma sai ka yi saboda manzon Allah ya yi, shi kenan. Amma ba matsayin wani aiki ne na ibada mai zaman kanshi ba, wanda za a yi ya zama yana da wata falala ta musamman a kan yi. Yasa za ka ga wanda al'adarsu ne kowa yana yi, mawaƙi ma da rawanin shi, ɗan gambara da rawanin shi, kowa da rawani, saboda shi ne al'adarsu suna yi. Da haka irin waɗannan sunan ne adiyya. Akwai bambanci tsakanin sunnoni waɗanda suke na shari'a, wanda in ka yi a matsayin ibada za ka samu lada, za ka samu falala. Akwai kuma abin da al'ada ne. Akwai abin da al'adan ne sai kuma shari'a ta tabbatar da shi. Shi kuma kamar sa ɗage wando, ya zama an sa ɗagaggen wando, al'ada ce ta Larabawa da Fulani da sauransu ko? Amma manzon Allah sai ya zo ya tabbatar da shi, ya hana a sa wando ya wuce idan sawu. Ya ce duk abin da ya wuce idan sawu yana wuta. Ba duka wannan ya zo a al'ada haka ake yi, kuma sai shari'a ta zo ta tabbatar. To kaga wannan yin shi ya zama addini, ya zama ibada, ya zama shari'a. To wannan duka sai mutum ya bambance tsakani da abin da za a ɗauka a matsayin shari'a da kuma wanda za a ɗauka a matsayin al'ada. Amma ko da na al'adar ne, in kai saboda an ce manzon Allah ya taɓa yi, kai ma bari ka yi abin da manzon Allah ya taɓa yi, wannan abu ne mai kyau. Abu ne mai kyau, haka ake so. Amma kuma kada mutum ya yi abin da zai keta al'adar al'ummar da yake rayuwa a ciki. Wannan shine abin mafi muhimmanci. Wallahu a'lam. Na'am, darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 61 a cikin Suratul Baqara, wadda za mu sake komawa a kanta kafin mu shiga aya ta 62. Na'am.
Aya ta 62.
61.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Wannan ayar, kamar yadda muka ji a darasin da ya gabata, irin abin da Bani Isra'ila suka nema daga wurin Annabi Musa alaihi salam. Bayan sun saba da waccan ni'ima da Allah maɗaukacin sarki ya yi musu, na saukar musu da wannan nau'in abinci da abin sha daban-daban wanda suke amfani da shi, suke gudanar da rayuwarsu da shi, da yadda aka saukar musu da girgije ya zama musu inuwa da rumfa a duk inda suka shiga, ba sa buƙatar sai sun kafa wasu rumfuna domin su kare kansu daga rana. Sai suka nemi a yi musu canjin abinci, kuma suka lissafa nau'o'in abinci daban-daban wanda suke buƙata.
Fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min baqliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Abincin da ya ƙunshi irin waɗannan nau'o'in kayayyakin abincin da kayayyakin marmari a ciki wanda suke daban-daban, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi musu martani kamar yadda Annabi Musa ya faɗa musu, atastabdiluna alladhi huwa adna billadhi huwa khair, za ku canza abin da yake kaskantacce da abin da yake mafi alkhairi. Ana wancan abin da Allah ya ba su na nau'o'in abinci da nama da na almannu wassalwa abu ne mafi alkhairi, kayan daɗi ne wanda ɗan adam yake buƙata. Kuma wannan da suka nema shi ma nau'i ne na abinci, amma bai kai wancan ba, ƙasa yake da wancan da Allah ya zaɓa musu. Duka a cikin ayar sun ambaci nau'o'in abinci da suke buƙata, haka kuma an faɗi irin nau'in abinci da aka saukar musu, amma Allah bai zarge su ba akan neman wannan nau'o'in abincin, bai ce cin waɗannan nau'o'in abinci daban-daban bai halatta ba. A an nuna musu dai wancan ya fi wannan a nau'o'in abincin, wanda yake nuna halarcin nau'o'in abinci daban-daban a shari'a. Shi yasa al-Imam al-Qurtubi Abu Abdullah a tafsirin wannan ayar, bayan ya kawo wannan ayar, daga cikin mas'alolin da suke cikin ayar ya ce fi hadhihi al-aya dalilun ala jawazi akli at-tayyibat. A cikin wannan ayar akwai dalili wanda yake nuna halarcin cin kayayyakin daɗi na abinci, wal mata'imil mustalazzat, da kuma daɗaɗan abinci daban-daban ya halatta mutum ya ci. Yace saboda wa kana annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuhibbul halwa wal asal, manzon Allah yana son abin zaki, yana son zuma, duka yana cikin abincin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa yashrabul ma'al barid al'azb, sannan manzon Allah yana shan ruwa mai sanyi, ruwan daɗi, ba wai kowane irin ruwa ba. Yana samo, yana zuwa a nemo ruwa wanda yake ruwan daɗi ba na zartsi ba, ya rinka sha. Ana sawa a cikin mai salka, a sa shi a inda zai yi sanyi saboda a ji sanyi idan za a sha. Yace to duka wannan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana yi. Wannan Imam al-Qurtubi yana wannan maganar ne saboda bi'ar da yake rayuwa a ciki. Bi'ar su ta Maghariba a wancan lokacin bi'a ce wadda tasawuf ya mamaye ta. Mutane suna ganin ma cin wani abu na daɗi da sunan gudun duniya da zuhudu, mutum ya dinga azabtar da kanshi bai cin komai, bai cin wani abu na daɗi. To ba inda Allah ya haramta a ci wani abu mai daɗi. Idan kana da hali ka samu nama ka ci, ka samu duk wani abinci da ake ci mai daɗi ka ci. In kana da dama in za ka ci abinci ka nemi ma tumbitul ardu min baqaliha wa qithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha, duk ka haɗa ka yi abinci mai daɗi ka ci. Duka wannan shari'a bata hana ba, domin ba a zarge su akan wannan ba, an zarge su ne akan butulce ma waccan ni'imar. Wannan shine dalilin da yasa Imam Al-Qurtubi ya kawo wannan a babin mas'aloli daga cikin mas'aloli da za a amfana da su a cikin wannan ayar. Da haka mutum ya azabtar da kanshi, ya daina cin wani abu mai daɗi, ya guji duk wani abu wanda zai sa jikin shi ya ginu, wannan ba da sunan shari'a ba. In zai yi da sunan al'ada, da sunan babu, wannan daban, amma da sunan shari'a Allah ya halatta mana kamar yadda yake faɗa a Qur'ani a ko'ina, wa yuhillu lakum at-tayyibat wa yuharrimu alaykum al-khaba'ith. Allah ya halatta muku duk wani abu mai daɗi. Da haka ka ci mai daɗi idan kana da dama, idan ba ka da shi kuma ka ci wanda kake da shi ka gode ma Allah. Amma kana da hali kuma ka kulla kanka, ka takura kanka, to wannan baka gode ma ni'imar Allah ba. Godiya ga ni'imar Allah shine a ga alamar ni'imar Allah a tare da kai, cewa yayi maka buɗi, to a ga alamar buɗin a abincinka, a tufafinka, a mu'amalarka, a wurin zamanka. Da haka wannan shine alamar cewa ka gode ma ni'imar Allah Akan abin da Allah madaukakin sarki ya yi maka na ni'ima. Na'am.
إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Bayan Allah madaukakin sarki ya yi bayani a baya dangane da halin waɗanda suka saba ma Allah. Su wane ne suka saba ma Allah? Su ne Bani Isra'il. Kuma ya faɗi irin uƙubar da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar musu. Shine duribat alaihimuz zillatu aina ma thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin minan nas. Haka kuma duribat alaihimuz zillatu wal maskanatu wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihimul maskana. Allah ya faɗi wannan uƙubar mai tsanani da Allah ya kausasa musu, cewa Allah ya jefa musu ƙasƙanci da talauci da tsinuwa da fushin Allah duk ya tabbata a kansu. To wannan gargaɗi ne mai ban tsoro, wanda kuma a ƙa'ida ta Alƙur'ani da uslubi na Alƙur'ani shine duk inda aka tsoratar to kuma za a zo a kwaɗaitar, a jawo hankali. Bayan wancan tsoratarwar da gargaɗi na azaba da aka yi ma waɗancan, sai Allah ya ce innal ladina amanu, lallai waɗanda suka yi imani da Allah, walladina hadu, da waɗanda suka ce su Yahudawa ne, wan nasara, da kuma waɗanda suke nasara, wasabi'ina, da sabi'awa. Waɗannan ɓangarorin guda huɗu, man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, kuma yayi imani da ranar tashin alƙiyama, wa amila salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai, daga cikin waɗannan nau'o'in guda huɗu da aka ambata, sai Allah ya ce falahum ajruhum inda rabbihim, waɗannan sakamakon su yana wurin ubangijinsu. Allah zai ba su sakamako, cikakken sakamako, wanda za su ji daɗin wannan sakamakon a wurin Allah. Wala khawfun alaihim, kuma babu tsoro a gare su dangane da abin da suka fuskanta na lahira. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi baƙin ciki ba dangane da abin da suka bari a baya a duniya. Wannan ayar jawo hankali ne da kwaɗaitarwa akan imani da Allah. Kada a tsorata da wancan fushin da Allah ya yi da Bani Isra'il, da wancan ƙasƙanci da wulaƙanci da Allah ya jefa musu. Ana Allah ya yi fushi da su saboda abin da suka aikata. Amma wanda ba su aikata wannan laifin ba, suna nan lahum ajruhum inda rabbihim. Duk wanda suka bi abin da Allah yake so, to su sakamakonsu yana nan a wurin Ubangijinsu. Da haka Allah madaukakin sarki ya nuna mana a nan ƙofar tuba ta Allah a buɗe take. Ko su waɗancan ɗin da suka yi waɗancan laifukan, inda za su dawo su shiga cikin waɗannan, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, to za su samu sakamakon falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Haka Allah yana nuna mana ƙofar tuba ɗin a buɗe take, ko su ma ɗin ba a kulle musu ƙofar tuba ba. Kuma duk wanda ya koma zuwa ga Allah, to Allah zai karɓe shi. Kuma tuban abu ne mai sauƙi, ba mai wahala ba ne. Ya za a yi a koma zuwa ga Allah? Shine waɗannan abubuwan da Allah ya faɗa a cikin wannan ayar. An ce innal ladina amanu, waɗanda suka yi imani. Waɗansu daga cikin malamai suka ce a nan ana nufin al'ummar manzon Allah kenan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Domin an ambaci masu imani, an ambaci Yahudawa, an ambaci Nasara, an ambaci Sabi'una, an ambaci Sabi'awa.
Wayannan su ne al'ummomi guda huɗu. To da aka fara da innal ladina amanu, sai suka ce abin da ake nufi su ne al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma waɗansu daga cikin malaman tafsiri sun tafi da cewa innal ladina amanu ɗin ana nufin munafikai daga cikin al'umma, su ne ake magana da su. Shi yasa aka haɗa su da Yahudawa da Nasara da Sabi'awa. Wayanda a me yasa aka ce musu to innal ladina amanu? Suka ce an yi amfani da zahirin halinsu da suke nunawa, saboda suna nuna su masu imani ne, da haka aka kira su da innal ladina amanu wal ladina hadu. Amma an haɗa su da wayancan wanda asali kafirai ne, wanda yake nuna cewa ɗin imanin nasu da aka kira su da shi ba na gaske ba ne. Wannan shine ƙaunin da Ar-Razi ko kuma Az-Zamakhshari a cikin Kashaf ɗin shi ya rinjayar, bai ma kawo wani ƙauli ba in ba wannan ƙaulin ba. Amma dai da yawa masu malaman tafsiri sun tafi akan innal ladina amanu ana nufin masu imani daga al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tattara masu addinai gaba ɗaya, masu addinai wanda akwai masu imani a cikinsu. Da haka sai Allah ya kira innal ladina amanu, sai ya ce wal ladina hadu. Waɗansu kuma suka ce innal ladina amanu ɗinnan ana nufin masu imani wanda suke neman imani ɗin. Al'ummar da suka fito a ƙarshen zamani suna yawon neman ina ne manzon Allah zai bayyana. To waɗannan su ne ake nufi da illal ladina amanu, su ne wanda suka fito ya islam, kamar irin su Bahira ar-Rahib, wannan da ya faɗi bisharar zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, irin su Waraka ibn Nawfal, wanda ɗan uwan Khadija, wanda yake faɗa ma manzon Allah tun lokacin da ya fara ganin wahayi na farko cewa ina ma a ce ina da ƙarfi lokacin da mutanenka za su kore ka daga garin nan. Har manzon Allah yake mamaki yana tambaya, awa mukhrijiyahum, yanzu korata za su kore ni daga nan garin? Yace ai ba wani mutum da zai zo da irin wannan abin da ka zo da shi sai an cutar da shi, sai an yi adawa da shi. To irin su dama suna neman ina ne gaskiyar za ta kullu. Irin su Salmanul Farisi, wanda ya baro Farisa tun wancan lokacin yana yawo yana neman ina ne addinin gaskiya zai bayyana. To wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce su waɗannan su ake nufi da innal ladina amanu, wanda asali su ba akan wani addini guda ɗaya suke daban ba, su suna kan addini ne, suna bin addini ne, suna neman ina za su kai zuwa ga addinin gaskiya. To su ne innal ladina amanu, sannan wal ladina hadu, sannan waɗanda suka zama Yahudawa, shine hadu ma'ana saru yahudan, waɗanda suka kasance suka zama Yahudawa. An kira su da suna Yahudawa ne ko an kira su da suna alladina hadu? Malamai suka ce danganta su zuwa ga kakansu Yahuza, ɗaya daga cikin ‘'ya'yan Annabi Yaqub alaihi salam. Da haka wannan sunan da shi ne ake danganta Yahudawa, ake kiransu da suna Yahudawa. Sunan shi Yahuza, a Larabawa suna kiran shi Yahuda domin su ma suna canza dalun ɗin zuwa zalun ɗin zuwa dalun, sai a ce Yahuda. Sannan waɗansu kuma malamai suka ce an kira su da wannan ne alladhina hadu saboda tuba, kamar yadda suka faɗa a cikin Alƙur'ani. Allah ya hikaito mana abin da suke cewa inna hudina ilai, ya Allah mun tuba zuwa gare ka, hudina ilaika, mun tuba zuwa gare ka. Kenan walladina hadu sune waɗanda suka ce mun tuba. Kenan ana cewa Yahudawa tubabbu wanda suka tuba daga bautar ɗan maraƙi.
Wanda suka tuba daga saɓon Allah zuwa imani da Allah, shine wallazina hadu. Sai Allah ya ce wan nasara. Sannan kuma mutane na uku su ne nasara. Su nasara jam'i ne na nasrani ko kuma na nasranu, duka ana mai mufradin shi yana zuwa da nasrani ko kuma nasranu a larabci. An kira su da suna annasara. Malamai suka ce saboda sunan wata alƙarya ne, sunan wani gari ne wanda Annabi Isa alaihi salam ya zauna a garin. Sunan garin Nasira. To da wannan ne ake danganta su zuwa garin, ake ce musu Nasara saboda garin Nasira ko kuma garin Nasran ko Nasran, kamar yadda Jauhari a cikin littafin shi Qamus ɗin shi yake cewa Nasranu wani gari ne daga cikin alƙaryoyi na ƙasar Sham wanda ake danganta Annabi Isa alaihi salam zuwa ga wannan garin. Ana kiran garin da suna Nasran, ana kiran shi da suna Nasira. Da haka suka ce da wannan ne ake kiransu da suna Nasara, saboda dangantakarsu zuwa ga wannan garin inda Annabi Isa alaihi salam ya zauna. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana kiransu da suna Nasara ne saboda taimakekeniya da junansu da suke yi. Sun shahara da taimaka ma junansu, yin taimakekeniya ga juna, wani a haɗa a taimaka ma wani. Wannan yana daga cikin abin da Nasara a wancan lokacin suka shahara da shi, shi yasa ake kiransu da suna Nasara, ma'ana masu taimaka ma juna. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, an kira su da suna Nasara ne saboda wannan da abin da suka faɗa ma Annabi Isa alaihi salam, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani lokacin da Annabi Isa yake cewa man ansari ila Allah, Allah ya ce qala al-hawariyuna nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, mu ne za mu taimake ka akan addinin Allah. Daga nan sai ake kiransu da suna Nasara, ma'ana nisba ne zuwa ga masu taimakon addinin Allah. Nahnu ansarullah amanna billahi washhad bi anna muslimun. Haka da wannan ne ake kiransu da suna annasara. Haka kowanne ne yana da malamai masu ƙarfi da suka tafi akan wannan nisba, ko dai ya zama dangantaka ne zuwa ga wancan garin na Annabi Isa da ya zauna ake ce musu Nasara, ko kuma saboda taimakekeniya da suke ma junansu ake ce musu Nasara, ko kuma saboda cewa da suka yi mu ne za mu taimaki addinin Allah, saboda haka ake ce musu annasara. Haka Allah ya kira su da wannan sunan a cikin Alƙur'ani, su ne mabiya Annabi Isa alaihi salam. Wasabi'ina, da kuma sabi'awa. Sabi'awa mutane ne wanda al'amarinsu bai bayyana yadda ya kamata ga al'umma ba. Shi yasa al-Imamu Ibn al-Qayyim a cikin littafin Ahkamu Ahlul Dhimma yake cewa mutane sun yi saɓani mai yawa dangane da su waɗannan sabi'awan. Yace kuma al'amarin sabi'awa ya ruɗar da malamai. Malaman musulunci sun samu ruɗani dangane da al'amarin sabi'awa, dangane da sanin su wane ne ma sabi'awan, kuma menene addininsu, kuma menene hukuncinsu a musulunci. Za a yi musu mu'amala ne ta Yahudawa da Nasara, ko za a yi musu mu'amala ne ta Majusawa wanda ba su da addini, ko a ina za a sa su? Ya ce to al'amarinsu ya ruɗar da malamai waɗanda suke rubuce-rubuce akan hukunce-hukuncen waɗanda suke ba a cikin addinin musulunci ba. Su dai as-sabi'un jam'i ne a nan Allah ya kawo, kamar yadda Yahudu jam'i ne, an-nasara jam'i ne, haka kuma as-sabi'ina shi ma jam'i ne. Mufrad ɗin shi shine sabi ko kuma sab. Duka Larabawa suna kiran mufrad ɗin shi ko a ce sab ko a ce sabi'u.
Da hamza ba da ainun ba. Da haka wannan shine mufrad ɗin shi. A luga idan an ce wannan sabi ne a asalin yaren Larabci, ba a shari'a ba, ana nufin wanda ya fita daga wani addini ya koma wani addinin daban, ya karkata daga wani addini zuwa wani addini. To wannan shine sabi. Shi yasa za mu ji a lokacin da manzon Allah ya zo yana da'awa a Makka, zaka ji Qurayshawa a lokacin suna kiran wanda ya musulunta, za a ce saba'a fulan, wana ya zama basabi'e ko ya yi saba, ya shiga cikin sabi'awa, ma'ana wanda suka canza addini, ya fita daga addinin iyaye da kakanni ya koma wani addini. To wannan shine asalin sunan a lugha. In an ce sabi'una ko as-sabi'u, shine wanda ya fice daga addini, wani addini zuwa ga wani addinin daban, ya karkace daga wani addinin ya karkata zuwa wani addini daban. To waɗannan sabi'una da wannan ma'anar ne shine waɗansu daga cikin malamai suke cewa sabi'una ɗin su ne waɗanda suka fita daga cikin addinin Yahudawa, amma ba su shiga wani addini ba, suna yin addini tsaka-tsakiya. Su ba su shiga Kiristanci ba, kuma su ba su koma cikin Yahudanci ba. Waɗansu kuma suka ce a'a, su ne wanda suka fahimci kuskure da yake cikin addinin Nasara, suka fita daga cikin addinin, suka bar addinin, amma kuma ba su shiga wani addini ba. Suka ce to waɗannan su ne sabi'awa, saboda asalin ma'anar kalmar a lugha shine ficewa daga wani addini zuwa ga wani addini. Da haka malamai sun ta maganganu, waɗansu suka ce kuma su ne waɗanda suke bautar taurari, masu bautar taurari su ne sabi'awa. Waɗansu kuma suka ce a'a, su ne mutanen da ba su da addini kwata-kwata, amma kuma ba sa shirka, ba mushrikai ba ne. Ba su da addini amma ba mushrikai ba ne, suna tsayawa akan fitra da Allah ya halicci ɗan adam a kai. Ba sa shirka, ba sa komai, amma kuma ba su da addini, suka ce su ne sabi'awa. Da haka maganganu dai na malamai, kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa, suna da yawa. Amma Al-Hafiz Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala da ya zo a wannan ayar sai yake cewa wa azharul aqwali wallahu a'lam qawlu Mujahid wa mutabi'ihi wa Wahab ibn Munabbih. Maganar da tafi fitowa fili a bisa ma'anar sabi'awa shine ƙaulin da Imamu Mujahid ibn Jabr da kuma Wahab ibn Munabbih da waɗanda suka bi su suka tafi akai. Menene ƙaulin da suka tafi akai? Shine annahum qaumun laysu ala dinil yahudi wala nasara. To su wasu mutane ne wanda ba sa kan addinin Yahudawa kuma ba sa kan addinin Nasara, walal majus, kuma ba sa kan addinin Majusawa na shirka, walal mushrikina, kuma ba sa cikin mushrikan Larabawa. Da haka su ba maguzawa ba ne, ba kuma mushrikan Larabawa ba ne, ba Yahudawa ba ne, kuma ba Nasara ba ne. Wa inna ma hum qaumun baquna ala fitratihim. Yace su mutane ne kawai wanda suna nan akan asalin fitra da Allah ya halicci mutum. Domin zaka zauna asalin fitrar da Allah ya halicce ka, ba wanda zai kira ka zuwa ga wani abu, ba wani abu da zai shiga kwakwalwarka, to ba za ka yi shirka ba. Ba za ka yi shirka ba. Har a zuciyarka za ka yadda cewa akwai Allah. Amma ya za a yi ka ba Allah ne, ya za a yi ka bauta ma Allah, to wannan yana buƙatar manzo da littafi. To amma mutum su ya ce suna nan akan fitirarsu ne, ba wani addini da suke kai. Sai yake cewa wala dinun annahu qad kharaja an sa'iri adyani ahli al-ardi idza. Da haka su a wurinsu ba su da wani addini daga cikin addinai da suke tafiya a kai. Ba su yadda da kowane annabi ba, ba su kuma yadda da kowane addini ba. Su suna nan Akan fitra. Duk da waɗansu malamai suna cewa su ne wanda suke kan hanifiya, millata Ibrahim, asalin addinin Annabi Ibrahim kafin zuwan Yahudanci da Nasaranci, suka ce su ne Sabi'awa. Wannan shine dai abin da Ibn Kathir ya faɗa, cewa mutane ne wanda ba sa cikin waɗannan addinan. To amma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala a cikin littafin shi Ar-Raddu 'ala al-Mantiqiyyin yayi bayani na tafsili dangane da mas'alar Sabi'awa. Ya kasa al'ummomi waɗanda a cikinsu akwai masu imani, akwai marasa imani, sai ya kasa su gida huɗu. Su ne waɗannan kashin da Allah ya ambata a nan: innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabi'in. Yace duka a cikin waɗannan mutanen da aka faɗa akwai waɗanda suke na ƙwarai akan gaskiya. Me ake nufi da akan gaskiya? Ma'ana kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. A kowanne a cikin waɗannan al'ummomin akwai wanda yake tafiya akan asalin addinin, akwai kuma waɗanda suke tafiya akan gurɓataccen addinin. To waɗannan nau'in guda uku, guda huɗu, akwai masu imani, akwai kuma karkatattu a ciki. Da haka akan wannan ya gina tafsirin shi. Sai ya ce as-sabi'a nau'i biyu ne, nau'i biyu ne su. Yace akwai sabi'atun hunafa, akwai sabi'awa waɗanda suke akan hanifiyya, akan addinin Annabi Ibrahim, tun asalin addinin Annabi Ibrahim. Da haka ya kira su da suna hunafa muwahhidu, suna kan hanifiyya kuma masu tauhidi ne su, ba sa shirka. Sai ya ce wa sabi'atun mushrikuna, akwai kuma sabi'awa mushrikai. Akwai sabi'awa mushrikai. Da haka sabi'awan kala biyu ne, akwai masu tauhidi, akwai kuma mushrikai. Da haka a nan sai ya ce fal awwaluna humul ladina athna Allahu alaihim biqawlihi innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabi'in. Kashi na farko, su wanne ne kashi na farko a cikin sabi'awan? Waɗanne kashi ne na farko? Na masu tauhidi, wayanda suke hunafa masu tauhidi. Yace to waɗannan kashin na farko su ne waɗanda Allah ya yabe su. Yace innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina. Ana nufin sabi'awa hunafa, wayancan na farko wayanda suke kan addinin Annabi Ibrahim. Sai ce kuma akwai nau'i na biyu wanda suke sabi'awa waɗanda suke su kuma mushrikai. Sabi'awa mushrikai, wayannan kuma su ne wanda Allah ya ambace su a wani wuri daban a faɗin Allah Maɗaukakin sarki, innal ladina amanu wal ladina hadu was sabi'ina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Anan sai Allah ya ambaci mutane guda shida. Anan kuma wannan ayar tamu sai aka ambaci guda huɗu: muminai, Yahudawa, Kiristoci da sabi'awa. Saboda me? Saboda ana magana akan na ƙwarai a cikin su ne. Shi yasa aka ce man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim. A can kuma an ambaci mutanen ne gaba ɗaya, da wanda suke na ƙwarai da wanda ba na ƙwarai ba, ba a bambance ba. An ce innal ladina amanu wal ladina hadu was sabiina wan nasara wal majusa wal ladina ashraku. Wayannan su ne kashin al'ummomi guda shida a duniya, ko dai musulmi, ko ba yahude, ko ba sabi'e, ko ba nasare, ko kuma ba majuse, ko kuma mushrikai. To a nan sai Allah ya ambace su, sai Allah bai ce man amana minhum billahi wal yawmil akhir ba wa amila salihan. Sai Allah ya ce inna Allah yafsilu bainahum yawmal qiyamah. Allah zai yi hukunci a tsakanin su ranar alkiyama. A can ne za a tantance Waɗanne ne na ƙwarai a ciki, waɗanne ne ba na ƙwarai ba? Shine abin da yake nufi a nan. Da haka sabi'awa akwai na ƙwarai, akwai waɗanda ba na ƙwarai ba. Na ƙwaran su ne Allah yake nufi a nan. Haka su ma Yahudawa akwai na ƙwarai, akwai wanda ba na ƙwarai ba. Na ƙwarai ɗin su ne Allah yake nufi a nan a wannan ayar. Haka Nasara. Da haka duk wanda ya yi imani a cikinsu, bana ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yawmil akhir, yayi imani da ranar tashin alƙiyama, wa amila salihan, kuma yayi aiki na ƙwarai. Waɗanda kuma suke kafin aiko manzon Allah fa, wanda sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar tashin alƙiyama, kuma sun yi aiki na ƙwarai a bisa ga abin da manzansu ya zo musu da shi, to su ma falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka babu wani ba Yahude ko ba Nasare ko ba Sabi'i wanda zai zama amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan bayan aiko manzon Allah, matuƙar bai yi imani da manzon Allah. Don ba zai taɓa yiwuwa a yi aiki na ƙwarai ba sai an yi imani da manzon Allah. Da haka kafin aiko manzon Allah, in yayi imani da annabin da Allah ya aiko musu, yayi aiki da shari'ar da annabin ya zo musu da shi, to wannan yana cikin falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Amma bayan aiko manzon Allah, matuƙar bai yi imani da manzon Allah ba, ko a Yahudawa yake ko a Nasara ko a Sabi'awa, to duk aikin da zai aikata wannan ɗan wuta ne. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa la yasma'u bi ahadun, ba wani mutum da zai ji labarin zuwa na bayan aiko ni, ba Yahude ne ko ba Nasare ko ba Majusi, sannan ya ƙi yin imani da ni, illa kana min ahadin na, face sai ya zama cikin ‘'yan wuta ranar alƙiyama. Haka ba wanda zai shiga aljanna bayan aiko manzon Allah ba tare da imani da manzon Allah. Da haka a nan wannan ayar tana nufin wanda suka yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama kafin zuwan manzon Allah, ko kuma waɗanda suka yi imani da Allah da ranar tashin alƙiyama sannan da manzon Allah ya zo kuma suka yi imani da shi. Sannan wa amila salihan, suka yi aiki na ƙwarai, falahum ajruhum inda rabbihim, to wannan sakamakon su yana wurin ubangijinsu, fala khawfun alaihim, ba su da tsoro dangane da abin da suke fuskanta na lahira, babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma babu bakin ciki dangane da abin da suka bari a baya. Bal ma suna cikin wanda mala'iku za su tare su a lokacin ɗaukar ransu. Innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu. Lokacin mutuwar haka mala'iku za su rinka sakkowa suna musu wannan bishara ta wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, ce musu alla takhafu, kada ku ji tsoro, inda za ku je babu matsala, hanyar ba matsala, kada ku tsorata. Shine Allah takhafu wala tahzanu, kuma abin da za ku bari a baya kada ku damu, kada ku yi bakin ciki. Wallahu yatawalla salihin, Allah yana jibintar al'amarin bayi na ƙwarai, duk abin da suka bari Allah zai jibinci al'amarinsu. Da haka kada ku damu da abin da za ku bari, kada kuma ku yi bakin ciki akan abin da za ku fuskanta a gaba. Shine wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, babu tsoro kuma babu bakin ciki. Fassara ayar da cewa innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana min billahi wal yawmil akhir, da cewa har bayan aiko manzon Allah take nufi, wannan yasa waɗansu daga cikin magabata suka ce ayar mansukha ce, an shafe ayar, saboda sun tsayar da ma'anar fassara ayar akan tana magana akan Yahudawa da Nasara da Sabi'awa bayan aiko manzon Allah. Amma wanda suka tafi akan ana maganar kafin aiko manzon Allah ne, bayan aiko manzon Allah kuma man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan, Ya shiga cikin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce ayar babu magana shafewa a ciki. Amma wanda suka yi mata waccan fassarar ta farko suka ce wannan ayar an shafe ta. Ma'ana duk wani ba Yahude ko ba Nasare ko ba Sabi'e ba abin da zai yi ya amfane shi. Falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, yanzu babu ita a kansu. Suka ce da me aka shafe ta? Suka ce an shafe ta ne da faɗin Allah madaukakin sarki, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Ce Allah ya ce ai duk wanda ya riki wani addini ba musulunci ba, to ba za a taɓa karɓan wannan addinin ba, kuma yana cikin asararru ranar alƙiyama. Daga kenan kowane addini yake ya mutu akai yana cikin asararru ranar alƙiyama. Daga suka ce wannan ayar wa may yabtaghi ghayra al-islam ta shafe waccan ayar. Amma aksarin malaman tafsiri sun tafi akan cewa aya ce muhkama, ba abin da ya shafe ta. Duk wanda ya imani yayi aiki na ƙwarai kafin zuwan manzon Allah, to falahum ajruhum inda rabbihim. Sannan duk wanda bayan zuwan manzon Allah yayi imani da shi kuma yayi aiki na ƙwarai, to shi ma har yanzu dai falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Da haka suka tabbatar da cewa babu tsoro, babu bakin ciki akan duk wanda ya imani da Allah, ya yi imani da ranar tashin alkiyama da nassin wannan ayar. Da haka ayar tana tabbatar da cewa Yahudawa da Nasara da Sabi'awa abin da suke kai ba zai amfane su da komai ba, matuƙar ba su yi imani da Allah ba, matuƙar ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba, matuƙar kuma ba su yi aiki na ƙwarai ba. Da haka aiki na ƙwarai da imani shine yake bai da mutum ya zama mumini, yake sa mutum ya samu kyakkyawan sakamako ranar alkiyama. Shi yasa ko ina za mu ji Allah yana haɗa su a cikin Alƙur'ani. Alladhina amanu wa amilus salihat, amanu wa amilus salihat, haka ake haɗa su, imani da aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai. Man amana billahi wal yawmil akhir, sai aka ce wa amila salihan. Haka baka tsayawa kawai ka ce kai mai imani ne, alhalin ba a ganin ayyukan imanin a tattare da kai. Haka aiki shine yake nuna imaninka. Imani asalin shi, tushen shi a zuciya yake, amma imani magana ne da baki da aiki da gaɓoɓi da kuma ƙudircewa da zuciya. Da kan kana so ka zama mai imani, to a ga aikin masu imanin a tattare da kai, kuma a rinƙa jin maganganun masu imani a tattare da kai. Shi yasa malamai suke cewa imani kaman turare ne, kaman turare ne. In dai akwai shi, ko a cikin kwalba yake a rufe, sai an ji ƙanshin shi. To haka in akwai imani a zuciyarka, to sai an ji ƙanshin imanin a bakinka, sai an ji ƙanshin imanin a gaɓoɓinka. Haka imani baya zama kaɗai a zuciya, amma gaɓoɓinka suna aiki na saɓanin imani da rashin imani. Maganganunka kuma ana jin maganganu na rashin imani. Sannan kuma an yi magana ka ce ai attaqwa hahuna, ai imani a zuci yake, ai ba a nan take ba, abin a zuci yake. A'a, in akwai shi a zuciya, gaɓoɓin za su nuna. In akwai shi a zuciya, harshen zai nuna. Da haka duk ko ina Allah yake haɗa mana tsakanin imani ɗin da aiki na ƙwarai, domin a haɗe suke, ba sa rabuwa. Aiki na ƙwarai ɗin shi ma imani ne, magana ta ƙwarai ita ma imani ce, sannan ƙudurin zucin da yake zuciya shi ma imani ne. Da haka Allah ya kawo mana wannan ƙofar ta tuba, ya buɗe mana ita, cewa kowa ƙofa a buɗe take. Kana cikin al'ummar manzon Allah ne, ko kana cikin al'ummar Yahudawa, ko kana cikin al'ummar Nasara, ko kana cikin Sabi'awa, in dai kai imani da Allah, kai imani da ranar tashin alƙiyama, ka zo kai aiki na ƙwarai, wanda kuma a duniya daga aiko manzon Allah har zuwa tashin alƙiyama Ba wanda zai nuna menene aiki na ƙwarai sai manzon Allah. Daga sai ka yi imani da shi, za ka gadda da abin da ya faɗa na ayyuka na ƙwarai ka aikata. To duk wanda ya wannan, falahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su na wurin ubangijinsu. Allah ya faɗi haka ne bai faɗi adadin sakamakon ba, cewa sakamakon su ma'ana yana aje a wurina, kamar Allah ya baka garanti na wannan sakamakon yana wurin Allah a aje, ba abin da zai taɓa shi. Sannan kuma babu tsoro akan inda kake fuskanta na tafiya na komawa lahira, sannan babu baƙin ciki da damuwa dangane da abin da ka bari a wannan rayuwar ta duniya. Allah madaukakin sarki muke roƙo ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta, ya ba mu ikon imani da Allah haƙiƙanin imani, da imani da ranar tashin alƙiyama, sannan kuma ya azurta mu aikata ayyuka na ƙwarai, ya sa son aiki na ƙwarai da ƙaunar shi a cikin zukatanmu, ya kuma hora gaɓoɓinmu dangane da aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta ma iyayenmu da malamanmu da sauran ƴan uwanmu da suka riga mu zuwa lahira. Allah madaukakin sarki ya gafarta mana da su gaba ɗaya. Allah ya taimake mu, ya taimake al'ummar musulmi a duk inda suke a duniya. Allah ya taimake su, ya ɗora su akan abokan gabarsu, ya ba su nasara, ya kuɓutar da waɗanda ake zalunta, ya ƙato musu da haƙƙinsu, ya ba su galaba akan maƙiya Allah da abokan gabar addinin Allah. Allah ya dawo da al'ummar musulmi zuwa ga hanya madaidaiciya gaba ɗaya, ya haɗa kan al'umma, ya ba su ikon fuskantar wajibin da Allah ya ɗora musu a duk inda suke a bayan ƙasa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب.